Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Benin da kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasashen dangane da wasu al'amura da suke shirin faruwa a ƙasashen a halin yanzu, wanda mai sauraro idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, ko ɗan ƙasar Benin, ko ɗan ƙasar Mali, ko ɗan ƙasar Burkina Faso, yana da kyau dai ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Benin, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mutane da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu raba kan ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suka yi a yanzu haka ya jawo wasu al'amura waɗanda a yanzu haka ƙasar Benin ba ta samun ci gaba. Sai dai mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali sun haɗe kansu domin su ga cewa sun kawo ci gaba a ƙasashensu tun bayan juyin mulkin da aka gudanar, wanda mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar sun zamto mulkin sojoji ake a ƙasashen. Hakan ne sa suka haɗe kansu har suka tashi wannan ƙungiya wacce a yanzu haka take fafutuka babu dare babu rana wajen ganin cewa ta kawo sauyi a waɗannan ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani waɗannan al'amura suke kasancewa. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
En termes de souveraineté, et ça c'est important, et je voudrais que la jeunesse béninoise comprenne ce mot et utilise ce mot.
Dangane da abin da ake kira 'yanci, yana da kyau mu yi wannan zancen a nan.
Toutes part où simplement qu'il y a des colons
Ina so matasanmu na Benin su fahimci wannan kalmar sannan su yi amfani da ita kamar yadda ya dace.
nous ne sommes pas développés à cause des autres. Il faut bien le noter. Si nous ne sommes pas développés, c'est notre propre faute.
Ba kamar yadda muke ji ta wani gefen ana fassara ta ba.
Si nous ne sommes pas développés,
A wajensu, zagi da cin mutuncin mutane ko furta kalamai na shaci faɗi kamar an shibge tura mulkin mallaka a ko'ina, wannan kuma na hana mu ci gaba.
avec les mains, ça va être long. Comment est-ce quelqu'un comme un cri force vive du continent ont été déportés pour aller développer l'Amérique.
Ina so su fahimci wani abu sannan su sa a kai.
À son
Idan ba su ci gaba ba, ba laifinmu ba ne. Malama, idan ba mu ci gaba, ba wai laifinmu ba ne.
ce pays est lié à la force de nos aïeuls qui sont allés travailler là-bas.
Kamar yadda ya ta faɗa a baya, a yanzu ma zan sake maimaitawa a gabanku.
Déporter ce ont été raflés par les Blancs dans les villages par les
Ana yawaita sukar cinikin bayi, har ma ake danganta shi da babban laifin yaƙi. Wannan wani abu ne da ya faru a baya, amma za mu faɗa wa kanmu gaskiya.
Ce sont les Européens qui étaient acheteurs.
Idan Amurka ta yi nasarar kaiwa matsayin da take a yau, saboda kakanninmu da aka yi safararsu zuwa ƙasar sun bayar da muhimmiyar gudummawa, Wajen gina wannan ƙasar.
Est-ce qu'ils sont venus pour ramasser? Co-responsable, peut-être même premier responsable. Cette bêtise-là, ce crime-là. Est-ce qu'on n'était pas sous On vendait nos parents aux Blancs sur les comptoirs, dans les
Kuna so ku ce a lokacin da aka yi cinikin bayi ba ma da wani cikakken inci? Ai kuwa gabanin zuwan Turawan mulkin mallaka an sai da kakanninmu ga Larabawa.
avant les On a vendu aux Arabes.
Shi wannan ba laifi ba ne? Ko Turawa ne suka yi safarar kakanninmu zuwa Amurka?
Madame, je ne veux pas
Malama, ba na son in ɗaura laifin abubuwan da suka faru baya a kan kakanninmu.
pour lutter contre le terrorisme. Qu'est-ce que ça va être la souveraineté? Ceux qui ont chassé les Français,
Kafin zuwan Turawan, mun mallaki makamman yaƙi da ta'addanci?
c'est
Ko akwai wata tsiyar da gwagwarmayar neman 'yancin ta haifar mana?
la volonté qu'on a de soi à agir avec responsabilité devant l'autre.
Yanzu za a iya ce waɗanda suka kori Turawan Faransa, Amurka da Jamus daga ƙasashensu su yi nasarar magance matsalar ta'addanci?
Souverain. Être souverain. Pour de bon.
Ni a fahimta ta, 'yanci shine dagewa wajen sauke nauyin da ya hau kanka ba tare da miƙa wuya ba.
Besoin de rompre tous les liens de relations internationales pour proclamer sa souveraineté. Être souverain, c'est être capable dans un partenariat,
Za mu iya kasancewa masu 'yanci a alaƙa da kuma hulɗar da muke ƙullawa da sauran ƙasashe.
dans une population. Et les armes en Amérique, ils vont vous avez les moyens.
Ba buƙatar yanke alaƙa ko hulɗa wajen neman 'yanci. A nawa tunanin samun 'yanci shine tsayawa wajen kare muradu da martabar ƙasarsa.
Acheter les armes en Turquie, vous acheter en France, en Italie, en Allemagne, ils vont vous les vendre.
Idan kana da hali, za ka iya sayan makamai a Amurka kuma za ta siyar maka.
Écoutez, trop dit sans gêne. Vous voulez les armes, chez moi,
Haka ma kana iya, haka ma
ça n'a rien à voir avec la souveraineté.
idan kana son haka ma idan kana son siya a Turkiya, Faransa, Italiya da kuma Jamus, su ma za su sayar maka.
Maintenant, si vous voulez qu'on vous aide, qu'on vous dans ce moment, vous pouvez dire, donnez-moi, mais je vais, donnez-moi mes conditions, je vous dis, payez, faites-moi ça, faites-moi ça, vous dites non, non.
Ku buɗe kunnuwanku, a ganina mafarki kawai suke.
Faites-moi ça, mais non.
Saboda mun kasa yin wani abu, bai kamata mu ɗora laifin gazawarmu kan wani ba.
Faites en s'ignorant soi, en refusant vous amenez à perdre votre souveraineté.
Akwai abin da ko da kuɗinka ba za ka iya samu ba. Lallai akwai inda muka gaza saboda ba ma da isasshen kuɗi, amma hakan baya nufin muna ƙarƙashin ikon wata ƙasa.
Depuis que nous sommes là, nous ne faisons rien, sans regarder dans les yeux. Rien. Nous sommes. Merci. Tout ce que nous ne parvenons pas à faire, ce n'est pas la faute des autres. Il y a plein de choses que nos moyens ne nous permettent pas de faire.
Ƙasarmu ƙarama ce, ba wai wata babba ba, ta fuskar faɗi. Nan da wani ɗan lokaci yawan al'ummarmu zai haura miliyan 13.
Ces choses-là, c'est ça parce que nous sommes sous la...
Ba ma da wani yawa sosai, amma muna alfahari da hakan.
Nous sommes un petit territoire, pas un pays très grand.
Shi yasa muke kallon kanmu tamkar wata babbar ƙasa.
Territoire en termes de superficie. Nous sommes bientôt 13 millions.
Mun kasance jajirtattu duk da akwai aiki a gabanmu.
Nous ne sommes pas très nombreux, nous sommes population.
Muna da ƙarfin yin aiki tuƙuru.
Nous sommes un pays fier.
Za mu tattauna da kowane ɓangare na al'ummarmu.
Nous sommes un pays qui notre ambition, même si nous
Ƙaramar ƙasa mai ƙarancin al'umma amma mai cike da buri.
la de travailler. Nous discutons avec chacun,
Wannan shine gaskiya.
petit territoire, population, mais grand.
Kuma a ganina babu abin da ya fi wannan zama 'yanci.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai da suke kasancewa a halin yanzu, domin mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ya kamata a ce a yanzu haka an nemi wani abu wanda zai kawo ci gaba a ƙasashen, duba da irin yadda mutane a yanzu haka daga ƙasar Benin suna ta tofa albarkacin bakin su dangane da wannan magana da shugaban ƙasar Benin ne, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka ƙasar Benin ta fi samun ci gaba fiye da waɗannan ƙasashen AES ɗin. Sai dai kuma a yanzu haka waɗannan ƙasashen AES ɗin ba kowace ƙasa ce za ta kara da su ba in dai wajen ci gaba ne, domin idan ba za ka manta ba, in dai aka ce akwai haɗin kai a abu, to tabbas za ka cewa wannan abin yana samun ci gaba 100%. Mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari da yake wakana a yanzu haka. Kuma haka zalika mutane da yawa sun fito suna bayyana cewa ya dace a ce a yanzu haka wasu da yawa daga a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso.
Sun kawo wasu laifuka waɗanda suke ganin cewa ya dace a ce ba a makawa wasu daga cikin shugabannin ƙasashen ba, domin a yanzu haka wasu daga cikin talakawa wasu laifuka suke kawowa su makawa shugabannin ƙasashen domin su samu abin magana. Duba da irin yadda mutane da yawa kuka sani, in dai ya bakin ƙoƙari ne dai a halin yanzu waɗannan shugabannin suna yi babu dare babu rana, domin ba don komai ba illa su ga cewa waɗannan ƙasashe sun samu ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahotanni. To a yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.